Na ji magana da ka faɗi, shi yasa ka shirya, eh, shirya da kyau, za mu jijjiga junanmu.
Na'am.
Kaga abin da nake so in faɗi ne, ana jin wannan bayanin da kake yin ga duka game da shi sahabin manzan Allah mai suna Anas. Wato kana paint wani picture ne kaman Anas nan ba wato ya yi mu manzan Allah a laifuffuka da ya muna na mishi. Yanda kake paint wannan picture kenan, karatun da kake, abin da kake so a fahimce kenan. Amma zamanin nan da muke cikin ga 2022 kake wannan magana game da shi Anasin, sahabin manzan Allah. Amma mutum kai tunani kuma, abin da yasa nike shakka wasu, abin da yasa ni nike shakka wasu maganganu wanda ke question character shi Anasin da ke bari ina look kaman he was one evil person. Abin da yasa nike shakka irin wannan magana, zamanin Anasin nan an yi manya-manyan mutane, ka gane ku, Saidina Ali yana wurin nan, ka gane, Saidina Umar yana wurin nan, Saidina Abubakar yana wurin nan, da sauran sabon manzala da yawa. Dukkan su ba su gan kama abin da Anas ke yin nan bai dace ba, ba su yake shi ba. She zamanin mun ga za ta jiri wanga maganganu game da Anas. Kaga mutane sun question kana, domin inda kamar he was such a evil person, an ce da wannan manya-manya bayan Allah nan da sun taba shi lokacin nan, amma ba tarihin da ya nuna kaman sun taba shi. Kaga ina son ka yi muna magana, me za ka fada game da wannan, ka wanke kanka on Cable FM. Na'am.
Na'am. To ai yanzu na farko abin da zan fara gaya wa Mustapha Ad shine, idan ka ɗauko ruwayoyin shi Anas ɗin daga can da ya fara ba da labaransa, daga kansu Sabitul Bunani, Humaidu, wanda aka ce masa, ma'ana dai da shi Abdullahi ko kuma ɗan ƙaninsa Abdullahi, da duk masu karɓar wannan ruwayar a gurinsa, za ka bi tarihinsu, babu ɗaya ma da ya san Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
Babu ɗaya da ya san Sayyidina Umar. Waɗanda ma Anas yake ba labarin ba ma su san waɗancan manyan sahabban ba. To kaga kenan Anas bin Malik bai ma ba da waɗannan labarin a lokacin da ta Sayyidina Abubakar suke ba.
To lokacin da shi ya bar Anas ya bayar wannan labarin nan, lokacin da ya bayar labarin nan, ina so maka tambaya.
Da labaran shi, na'am.
Na ce lokacin da Anas ya ba da wannan labarin nan, babu sauran sabon manzan Allah zamanin nan ko akwai wasu? In akwai su ne, me yasa su ba su yake shi sun ga kamar batanci yake ma wato Sayyidina Rasulullah ba? Sai dai zamanin ga za aka samu wannan fahimta kamar batanci ne. Ya kamata ka ba da NSO. Cable FM muke nan. Bismillah, Sheikh.
Na'am. Eh, tabbas a lokacin da Annabi
Na'am.
Abin da nake so in nuna maka shine
Gyara, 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 gyara sayuwanka. Na'am, sha gyara sayuwanka kuma ka sha ruwa. Eh, muryanka bai fitowa da kyau. Da Allah ka gyara a muryan nan ya fito da kyau. Eh, domin tambaya na maka ganga tambaya ne na jijjigawa on Cable FM. Ni abin da nake nema ne. Kaga shi Anasin, na ji maganan da bawan Allah kake yi. In ka duba maganan shi, yana paint wani monster ne out of Anas, sabon manza, sahabin manza sallallahu alaihi wasallam. Amma ni kuma ina ga kamar zamanin shi wannan sahabin nan akwai mazaje waɗanda yake ko takalmin manzo Allah kai kamar zaka fitini takalmin nan sun yake ka. Ya suka yi da Anasin nan? Domin ya kamata yanda haka yake character shi kenan, an kuma nuna kan ba wani mai ƙarfi ba ne, ba wani attajiri ba ne, ba wani sarki ba ne, ba kaza ba ne. Ya aka yi da shi? Sun bar shi kawai ya ci gaba na wannan batancin da kuke faɗi wanga? Kaga nan wasu za su ce kaman Fahimtar jiya game da Anas na daban ne da abin da kuke faɗi wanga. Shi yasa nake son ka yi bayani, ka link shi Anas nan da tarihi na zamanin na mu fahimce bayin Allah na kuma menene views su game da Anas na. Ka help, amma in dai ka ce a saya kan fahimtanka da kake ba mu na wannan shekaran ga 2022 ko wani shekarun baya da ya wuce kadan kadan ga, in ka ce a saya kan wannan fahimtar nan, Sheikh Ali, ka ji jiki sosai, domin ya yi very difficult, ya yi very very difficult. Zamanin da ne ya kamata ka contradict mishi. Zan baka misali, kaman ka duba wato sahabin manzala Muawiya, in wasu za su criticizing shi, suna cewa kamar ya yaki tsakanin shi da Imam Ali, an yi kaza, an yi kaza, sha kawo tarihi, tarihin kuma nuna kaman ga abin da ya yi tsakanin shi da wani, ga abin da ya she ta wasu she su doki wannan su biyu abin nan kaman gashi no. To Anas na shi da wanga mutanen ga duka, ina reference nan, ina yake? Domin larabcin da kake fassara wannan wurin su wai kana ta kakakakara a wato larabcin nan ne ka bashi wani ma'ana daban. Shi yasa nake son ka fito muna da wani abu zamanin da nan, shi a gwada kaman wannan bayin Allah da suka zama da Anasin nan, su kuma sun ce kaman monster ne, su ma sun gane kaman bai da gaskiya. Ka fahimce ni? Ina so mu yi abin nan da adalci sosai. Shi yasa shiga da mu wannan gonan nan, in baka da shi ne, in dai baka zo da wannan ka zo gaya. Domin bayanin da za ka yi 2022 kawai bai bar mutane su conclude kaman Anas nan ba mutumin kirki ba ne. She ka je ka kawo wannan evidence nan, buɗe Sahih Buhari, buɗe Sahih Muslim, kawo wani sahabin manzon Allah ko bayin Allah da suka ce kaman Anas ba mutumin kirki ba ne. Ka ciro wannan yanzu yanzu nan. Bismillah.
Na'am. To yauwa, ina so ka fahimce ni. Na farko, ka sani cewa manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani babban sahabi wanda Anas bin Malik ya zantar da waɗannan maganganun a zamaninsa. To da haka kaga za mu cire batunsu. Idan muka ɗauko kan waɗanda shi ya rayu da su.
A'a, hold on.
Waɗanda ya rayu da su.
Ya za mu cire batunsu? Shi ya
Akwai sashin hadisan da yake faɗa.
A'a, a'a, Sheikh.
Waɗanda yake ba labarin suna jin nauyin maganganu.
No, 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 Sheikh, yi hankuri. Anasin, shi Anasin ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna wurin shi according to tarihi. Shi yasa ba kan da za a yi a ce kaman zamanin shi na ba wancan sahabban suna nan. Suna nan, ka gane, ba zamani daban ya yi da su ba. Don duk wanda yake ka taba zama da manzan Allah, ko da rana ɗaya ne, ya kamata ka san Abubakar, ya kamata ka san Umar, ya kamata ka san Ali, ya kamata ka san Abdurrahman bin Auf, domin dukan ga dukan manzan Allah ya riga su mutuwa, ya bar duniya kafin su dukansu. Shi yasa ba yi yanda za a yi shi kuma ya zauna wurin manzan Allah ma ce wai wangan ga ba su san shi ba, shi kuma bai san su ba. Nan nake son ka gyara zaman ka wo. Da alama kuma ya kamata baka ruwa ka sha, don wannan tambayar da yana so ya girgiza ka. Na'am.
Ai ba za ka iya girgiza ni ba, saboda zan ɗora ka akan abin da nake so kai ma ka fahimta.
Ka girgizu mana.
Na farko, waɗannan sahabban da kake magana a kansu.
Eh. Ina ji.
Ina son ka gane cewa ba ma da'awar cewa ba su san shi ba. Abin da muke gaya maka cewa waɗannan munanan ruwayoyin cewa kan Annabi da kwarkwata. Magana ce duk irin waɗannan maganganun ganin cewa Annabi sallam yana kewaye mata guda 11 a dare ɗaya da jima'i, ya wanka ɗaya. Ina so in sanar maka da cewa lokacin da ya fara furta wannan maganar ma, sahabban da suka rayu a zamanin Annabi babu su, sun mutu. Kamar da kake cewa ma'aikin Allah ya
Ka kama kanka fawo. Sheikh, salamu alaikum. Ka kama kanka fawo. Oh, ka gyara sayuwanka, Sheikh. Ba ma jinka. Eh, amma na so ka gane kaman ka yi ma kanka tarko. Ka yi ma kanka wani babban tarko yanzu ne da ya kamata ka yi ƙoƙari ka fita cikin wannan tarkon nan. Ka amince ka ce ba ka ce kaman bai zamani da su ba. Bi ma'ana nan ka admit kaman ya zamani da su. Ka accept wannan. Tun da ka accept wannan nan, me suka faɗi game da shi?
Ya kamata su kuma sun gan kamar mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. In dai kana so mu yarda kaman abin da kake paintuwa game da shi na haka nan ne, ya kamata mu wannan tambayan ga me suka faɗi game da shi wannan bayin Allah nan. Wannan bayin Allah nan me suka faɗi game da shi? Domin Sayyidina Ali ya yi zamani ɗaya da shi, ka ce kuma ba shakka zamani da suka yi da shi. In dai yana nan wannan zamani na shi yana batanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kana gan su Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar haka za su bar shi a ce ya zauna kuma ya mutu kuma lafiya ba abin da ya same shi? Adan wa ya kamata ka convince mu. Na'am.
Yawwa, to yanzu zan aje, yawwa, yanzu akan maganar nan taka na fahimce ka. Zan aje wata tambaya, la'alla za a iya samun wani da zai taimake ka a kanta.
A'a, ni kafin ka bani tambayan, kai ka bani ansa na yi.
Anas bin Malik ya taɓa furta kalmar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na shiga gidan Ummu Haram ta cire kwarkwata a kansa a gaban Imamu Ali?
Sheikh Ali Al-Kadiri.
Ya taɓa furta ta a gaban Abubakar?
Ka kwanta da hankalinka.
Ya taɓa furta ta a gaban Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman?
Sheikh.
Ko ya taɓa furta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kewaye mata 11 a gaban su?
Na ce maka.
Yanzu ka zo mun da wata hujja da take nuna ya ma taɓa waɗannan maganganun, ya taɓa yin su a gaban su?
ni na maka Ni na maka tambaya No, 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 no.
Bai taɓa yin su a gaban su ba. Sai da bayan sun yi wafati.
Dan wa?
Zamanin shi.
Ni na maka tambaya na farko, ina bin ka bashi, dole ne she mutan duniya sun ji ka bani amsa na on Qibla FM. Saidina wato Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usman, Saidina Ali, da Saidina Abdurrahman bin Auf da sauran manya-manyan sabon manzo Allah ga. Manzo Allah ya riga Yesu mutuwa, rasuwa, ya koma to Allah. Ka gane ko? To yanzu bayan manzo Allah ya wuce, bi ma'ana Anas ya san wanga mutanen duka, ya san su. Ka gane, zamanin su kenan. Yanzu ka kana muna fassarar wanga larabcin ga, ka ce Anas ya ce kaza, Anas ya ce kaza, Anas ya ce kaza. Ni abin da nake son ka fidda mu cikin shakku da kuma wannan fahimtar kanga shine, me wannan mutanen da suka zauna da Anas nan, manyan-manyan sahabban ga, me suka faɗi game da shi? Akwai wani lokaci da yanda suka taba zagin shi, suka ce shi yana kama da abin da kake kwatancin ga? Akwai? In akwai ne, ciro kawai ka ga muna. In ba shi nan ne, kaga mutane sun ce zamanin nan kake ba da wannan fahimtar. Ka ji wuya fa wo, ka ji wuya. Qibla FM kenan, muna jin ka.
To shikenan, yanzu abin da kake so shine, yanzu kana nufin kamar muna aibata Anas a wannan zamanin, mu kawo waɗanda ya rayu da su.
Kai, kai, ka sake
sun kalle shi a yanda muke masa wannan kallon. To abin da nake so in gaya maka shine, duk waɗannan ruwayoyin da aka rawaito, shi ya faɗe su da bakinsa a ƙarshen rayuwar shi. Don lokacin da ya faɗe su, ina gaya maka, sahabban da kake magana ma ba su. Domin ba wanda ya isa iya kawo mana hujjar da take nuna kan da ya faɗa akwai waɗancan sahabban suna da rai. Duk waɗannan waɗanda yake gaya wa ba su san waɗancan sahabban ba ma.
No, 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 no.
An kafa ɗabaka ba su zamani da manyan sahabban ba.
Kai da sun ka No, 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 no.
To da haka abin da muke so, shin mu fassarar da muka yi, muka ce nasabta wa annabi kwarkwata cin mutunci ne da ɓatanci ga annabi, shin ƙarya ce ko kuma gaskiya ne?
Kai da
Ai magana ake akan annabi.
No.
Ko kuma maganar ya faɗa, an rawaito an ce shi ya faɗa.
A baka Duba, zan jijjiga ka ne fa.
shin cin mutunci ne ga annabi cewa kwarkwata akwai kwarkwata a kansa ko kuma yabo ne?
Yanzu ba na
Ai shi ne asalin abin da muke magana a kansa.
Ka jijjigu Ka jijjigu domin gashi nan wannan tambayan ga kana kame kame kan wannan tambayan ga da alama na jijjiga ka. Na ce maka a'a
ni ba maganar kame kame.
No, ni na ce maka
Abin da kake so ne mu shiga wani gurin da kwata kwata mu ba ita ce, ba shine layin mu ba. Abin da muke magana, abin da Anas ya faɗa, aka rawaito, aka kawo, aka inganta, aka ce shi ya faɗa cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a kan shi akwai kwarkwata da yake zuwa gidan wata mace Ummu Haram take cire masa.
Banda
Sai muka ce wannan nau'i ne kuma ɓatanci ne ga ma'aiki.
Ni wannan ne, na ji.
Ana cire masa kwarkwata.
Kuma kalmar fannu ɗin nan tafili ba mu muka fassara ba fa. Kana ji na kawo maka malaman sharhin ne suka fassara cewa ma'anar tafili shine cire kwarkwata. Kaga kenan ba maganar mu bace. Ba Anas ba, in duk sahabban nan za su taru dukansu rawaito cewa ana cirewa annabi kwarkwata, to a yadda aka rawaito mana waye ma'aikin Allah, har aka ce mana idan ka ga maɓalli ma maɓallinsa ka ce ya yi datti, hukuncin ka kisa. To lallai in duk sahabbai ne suka rawaito cewa kansa akwai kwarkwata, za mu ce to lallai hukuncin kisa ya hau su. Domin abin da suke gaya mana cewa akwai nau'in ƙazanta.
Ina so wani magana nan, ina so wani magana.
Wannan ita ce hanyar da mu muke kai, ba wai wacce kake so mu shiga ba, cewa tarihin shi waɗanda ya rayu da su.
Ina kawo ka nan, ina kawo ka nan.
Wanda kake magana a kai waɗancan bai ma zantar da maganar a gabansu ba.
A to
ba wanda ya isa ya kawo inda Anas duk duniya inda Anas ya taɓa furta kalmar cewa Annabi sallallahu yana shiga gidan Ummu Haram tana cire kwarkwata a kanta.
Naji.
Bai taɓa faɗar ta a gaban wani daga cikin sahabban Annabi ba.
Ina so mu yi magana ɗaya.
Idan kuma ya taɓa faɗar ta, a kawo hujja.
Sheikh, ina so mu yi magana ɗaya bayan ɗaya domin a ji mu. Ka gane ko? Domin sai sa na ce a baka ruwa mai sanyi ka sha. Domin na sa ka zafi, ka shigo gonar Fuad Umar, takalmi ɗaya ka sa fawo. Ka sa dai takalma ɗaya ka zo da shi. Ka gane? Shi yasa ina son ka kwantar da hankalinka ka sha ruwa, sannan in ci gaba da jijjiga ka. Kaga Saidina wato
Zan jijjiga ka dai.
A to ina kawo ka. Shi ya sunan sahabin? Anas. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Nike so in maka wani magana nan. Kai tsakaninka da Allah, kana gan kaman shi wannan sahabin manzo Allah ya zauna da manzo Allah, amma dai bai so manzo Allah, makiyin shi ne, shi yasa yake magana domin ya bata shi. Tambayar da nake so maka kenan, fahimtanka aka yake?
To ina faɗa maka.
A'a, amsa tambaya na. Amsa tambaya na.
Billahi azimi, ka ji na yi wannan rantsuwar. Maganganun da aka rawaito aka ce daga Anas aka inganta su, billahi azimu suna hukunta shi makiyin annabi ne. Na farko, babu yadda za a yi a ce duk sahabban ma'aiki babu wani wanda ake rawaito irin waɗannan munanan maganganu sai a bakinsa. Babu wani wanda yake musharaka da shi duk sahabban annabi. Ba za ka taɓa kawo mutum ɗaya a cikin waɗannan mutanen kirkin da kake lissafawa wanda ya taɓa ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani nau'i na ƙazanta a tare da shi, barantana magana kwarkwata. Ba ɗaya da ya taɓa kawo cewa Annabi sallallahu yana da mata 11 da yake shiga da su, da yake tare, da yake kwanciya da su a dare ɗaya a awa ɗaya. Babu wani sahabin ma'aiki cikin waɗanda ba a da shakku a kansu da ya taɓa fitowa ya faɗi wannan magana. Barantana Anas ɗin da aka challenging ɗin duniya su kawo hadisi ɗaya ɗaya tak wanda sahabi ɗaya ya taɓa ambatan sunansa ko wani taharruk ɗinsa ko wani mururinsa, wata wucewa ko wani abu tsakanin shi da annabi ta faru. Maganar da nake maka cewa muƙaddara ma ya yi hidimar, ina so in fitar maka da cewa idan ma muka kaddara ya yi hidima fa, Ya nuna kenan ashe shi daga baya ma ha'intar annabi yayi, dan domin ya koma gurin makiyan annabi waɗanda suka rura wutar a tashi a je a kashe ɗan ma'aikin Allah.
Ya yi hidimar.
Da kanshi yake faɗa, yana cikin fadar yana zaune aka datso kan aka sako a tasa aka kawo. Ya kamata ka fahimce ni.
Ina kawo ka, ina kawo ka, ka gani na bar kai magana.
Wannan shine abin da nake so ka gane.
Bari ni man shiga da kai. Eh, domin ka gan Sheikh, baka bani amsa na baka bani amsa na fawo. Ka gane ko? Ni yanzu ga kai ka yadda kamar Anasin an yi Anasin, ka yadda ki nawo an yi Anasin, ka yadda kuma kaman ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda da wannan.
Ka gane ko?
A ai inda ne maka maganar zama da ma'aiki.
Da.
Ina ma magana cewa magana ce akan cewa mun tsinci hadisi a Bukhari yana ba da labarin shi gashi a tare da waɗanda suka tura aka je aka
A'a, ka gani kana guduwa. A ban yarda wannan, ban yarda da wannan, ban yarda da wannan. Kana guduwan ma, kana guduwan tambaya, kana guduwan tambaya. Kun gani maganan ka, kai ka yadda kamar an yi Anas kuma ya zauna da manzon Allah. Kai da kanka maganan ka ya tabbatar kamar ka yarda kan haka nan. Sai nike son ka saya wurin nan, eh, ka yarda ko a'a ba ka yarda ba, shine magana. Ba ma jin ka fawo, a duba gyara.
Ya zauna da manzon Allah. To sai ya nuna cewa waɗannan nan ruwayoyin da ya rawaito cewa kan ma'aikin Allah da kwarkwata daidai ne.
Ba ma jin ka da kyau. Eh, a duba duba don wa a duba, a duba gyara maka ka sake shigowa.
Ai muna
Gaskiya a dan wa kaga in kana build case, ka bar abin ya connect you, ya connect. Kai ka ce kaman Anas ga yayin da yake, ga character shi, sai kuma ka yarda cikin maganan kai da kan ka yarda kuma kamar ya zauna da manzo Allah zamanin nan, shi da sabon sun zauna wurin nan. Ni ina son ka taimaka muna cikin wannan manyan-manyan sabon nan, wanne cikin su dai ne ya taba irin wanga fahimta ya ce Anas na mutumin banza ne koko ya muna na manzo Allah? Shi nake son ka gwada muna inda aka yi wannan abin nan, domin cikin Buhari da Muslim nan wurin ka shiga kake doko hujjojinka, kake son ka kafa kaman ga yanda halayen shi yake. Ni kuma ke ga maka wannan wurin guda guda kuma ka ciro muna cikin Buhari ko Muslim nan inda aka ce Anas kuma mutumin banza ne, ko dai a character shi bai da kyau, sahabban nan duka sun fari haka nan. Shi nake son ka kawo. In dai ba ka kawo wannan ba, kaga wasu sun ce kamar kai zamanin ka kake ma Anas wannan fahimta fa. Tarihi ya kamata ya link mai shi da wannan fahimta abin da kake nufin ga. Shi yasa na yi maka tambaya, shin ka yadda kamar Anas ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ne, sai ka je ka bulla wani wuri ka ce ya je ya zauna da wasu. No, ina son ka saya ka yi answer wannan question ga.